Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari ko kuma duba kan labaran da suka fi ɗaukan hankali a kowane mako a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce shi da takwaran aikinsa na Rasha Vladimir Putin sun amince su fara tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A gefe guda kuma Trump ya ƙara jaddada matsayarsa ta neman Sarki Abdallah na biyu na Jordan da ya goyi bayan shirinsa na karɓe ikon yankin Gaza ya kuma karɓi Falasɗinawa a ƙasarsa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce shi da takwaran aikinsa na Rasha Vladimir Putin sun amince su fara tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Yayin da yake magana da manema labarai a ofishinsa na Oval da ke White House, Trump ya ce baya ga shirin kai wa juna ziyara da za su yi a nan gaba, mai yiwuwa shi da Putin su haɗu a Saudiya a karon farko.
We had a great call.
Mun yi tattaunawa mai ma'ana kuma mun kwashe tsawon lokaci sama da awa ɗaya muna magana da wannan safiya ta Laraba. Sannan bayan haka na tattauna da Shugaba Zelensky, kuma ina da yaƙinin mun ɗauki hanyar samar da zaman lafiya. Ina ga Shugaba Putin yana son zaman lafiya. Shugaba Zelensky ma yana son zaman lafiya. Ni ma kuma ina son zaman lafiya. Kawai ni ina so ne na ga an daina kashe mutane. Trump ya ce ya yi amanna za a ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine nan ba da jimawa ba. To a gefe guda kuma shugaban na Amurka ya ƙara jaddada matsayarsa ta neman Sarki Abdallah na biyu na Jordan da ya goyi bayan shirinsa na karɓe ikon yankin Gaza ya kuma karɓi Falasɗinawa a ƙasarsa. Mazauna yankin na Gaza na fargabar dawowar yaƙin bayan da Hamas ta yi barazanar jinkirta mataki na gaba da kuma kiran da shugaba Trump ya yi na a soke yarjejeniyar. Mun gaji da yaƙe-yaƙe har mun fara fatan mutuwa. Yayin da ya karɓi bakuncin Sarki Abdullah na biyu na Jordan a fadar White House a ranar Talata, Trump ya ƙara jaddada matsayarsa ta karɓe ikon Gaza.
It's going to be magnificent for the Palestinians. They're going to
Ina ga zai zama waje ƙayatacce ga Falasɗinawa. Za su so hakan. Na ƙware a fannin harkar gidaje. Zan iya yin magana a kan harkar gidaje. Za su so hakan sosai. Sai dai Falasɗinawa da Jordan da Masar da sauran ƙasashe sun ƙi amincewa da wannan buƙata ta Trump, wacce yake so ya mayar da mazauna yankin na Gaza da aka yi kiyasin sun kai miliyan 1.9 zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da Gazan. To masu kallon mu, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai wani karo kuma idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wasu sabbin labarai. Sunana Mahmud Lalo.